Ana shirka, ana ambatan Inyas, ana ambatan Tijjani. Mutum ya mutu a wurin ku zo ku mutum ya mutu wajen shirka ku ce yayi shahada.
Ku kawo dalilin da yake nuna bautar Inyasi suka yi a gurin, wallahi muna gani za mu dawo mu lalata bayaninmu.
Ai ni a tafiya na da nake, koda wadda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba dan so a kashe shi ba.
Wani ma cewa wai da mutum ya mutu yana maulidi, yo gwanda ya mutu yana zina ko luwaɗi.
Gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wanda ita ce magana gaskiya. Waɗannan bid'a suke yi, wannan saɓan Allah suke yi.
Wani magani yake kawai addinin nan na babansa ne. Eh, inda ka san yana da haƙƙi a gidansu, haka yake ganin addini ma kawai nasu ne. Da haka sai wanda ya ga dama zai shiga aljanna ma, sai wanda ya ga dama zai shiga, bayan shi ba shi da tabbas.
Duk ɗan ɗariƙan da ya yarda shehunsa Allah ne, in ya mutu wuta zai je.
Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Allah ya ce ranar gobe kiyama malamai zai fara azabtarwa. Dalili shine sun fi kowa sanin consequences ɗin.
Waye ce ma dan mutum yana Tijjaniya dan wuta ne? Waye ce dan yana Kadiriya dan wuta ne? Wannan zafin kai ne na 1978, 1980, amma yanzu muna 2023. Ya za ka je ka ɗauko mana wani tunanin da ka mana shi yanzu?
Waɗanda suka tattaru wurin baka iya musu hukunci guda su duka. Wani wallahi bai sa abin da a haka nan ba. Iyaka dai abin ya ba shi shawa kawai ya zo.
To ku tuna, ko an biya diyya ko an yi bincike, ai ba abin da zai samu mutum sai da izinin Allah. A ɗauka sojojin kuskure suka yi, to kuskuren ba zai faru ba sai da yardan Allah.
Yanzu malam, ko a club ne aka ce maka an hurga bom, aka ce maka akwai musulmai a cikin club ɗin nan, ai ba bai kamata kai murna ba. Idan ka aje addini, ka aje al'ada, iyakan humanity, darajar ɗan adam kaɗai ya isa a zuciyarka ka ji tausayi, ka ji babu daɗi an kashe mutane.
Duk garin nan kakab daga alifin zuwa ya'un ba ni da mai gida, babu ko ƙwaya ɗaya ba ni da shi. Harkata kawai nake a karantarwa.
Akasarinsu musulmi na, duk da akwai bid'a ta itikadi wadda ke hitarwa daga cikin musulunci, to ba dukkan waɗanda a wurin adda wannan bid'a itikadin ba.
Kuma wannan da sunan malanta bai faɗa. Wato in dai ba za mu fita farkin magabata ba wajen bayyanar da ilimi, to wallahi za mu ji kunya.
Ya kamata malamai, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a riƙa kiran mu da nasiha cikin kyakkyawan lafazi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kiran kafirai ko wasu masu yin sabo da hayaniya ko zagi ko cin mutunci ba.
An yi ɗaya an kashe, kun je biyu taro an ga kuma yawan accident suke sun yi taron zikirin sunna, amma duk ya ƙi zama musu darasi. Sun ƙi su gane cewa Allah bai son wannan abu.
Saɓani ba hauka ba ne. Don kuna saɓani da mutane sai ka gaya musu bakan magana. Wa'annan mutanen in Allah da sun yi shahada, kuma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala aljanna za su shiga.
Bai kamata a ce wai ana zaune saboda an hurga bom wasu musulmai yan uwan sun mutu kuma wasu suna murna.
Duk duniyar ilimi babu wanda ya taɓa furta wannan maganar sai kai, kuma in za a matsa ka ka kawo wannan maganar a ilmance baka yi sa ba.
A to kuma wannan ma ƙarya ne. Ba yadda ai mumini musulmi ya kashe dan uwansa ya ce ya ji daɗi, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ni a tafiya na da nake, koda wadda ba musulmi ba, in dai ba yaƙi ake tsakaninsa da musulmai ba, ba dan so a kashe shi ba. A kashe kisa na zalunci irin wannan, balle ko musulmi wadda iya ta taka ce dan bid'a ne, baka da ikon da aka ce masa kafiri. To kaga idan mutum musulmi ne, igiyar musulunci tana da tare da shi, sauran mutane da ba hali kuma ka kafurta shi, ba hali kuma ka ce da ka kyamace shi. Wannan duk sharri ne na mutane kawai. Dama ko ka san waɗanda akwai wadda su tarko suka kafa mini, ƙoƙari suke su samu kuskure na, su samu abun kamawa. Amma ba inda a ce wai musulmi a cutar da yan uwanka dan akwai bambancin aƙida tare da ku, ko kuma akwai bambanci, kai kana suna shi yana bidiya, ka ce kuma ka yi farin ciki da abin da ya same shi. To ai abin da ya same shi kai ma dai iya samun ka. Wanda kama wannan magana ta sharri ne. Mu ma mu musu jalje, muka ce Allah ji kan musulmi wanda ya mutu a wannan guri. Illa iyaka wannan taron da ake na sabon Allah na bidiya shine ce mutane su nisance shi. Dole idan ka mutum jaje ka gaya masa gaskiya, don ba a ɓoye gaskiya a lokacin da ake buƙatar ta. Wannan shine abin da na faɗa, amma cewa ni ina farin ciki a wannan ƙarya ne. Wallahi Allah ya san zuciya na ai.